Yau yau ɗin nan kafin a tashi mun saba Shehu Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mun saba masa. Saba masa da muka yi shi ne da baya da mutunci a idan yana da mutunci, amma dalili muke bi. To shine bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Da'awar bid'a ko idan shehi ya faɗa ba kai ba saba masa, ko ka gane ko baka gane ba, shi shehin ya gane. To tunda ya gane ni ma ai mun bayani mana in gane. Ko ka sani ko baka sani ba. Wai za ga malamin kai da wata barna sai a ce wai ka kaddara kai ne ka ga barnar, amma ka kaddara ba barna bace ba. Irin wannan ba. Wannan wani irin abu ne haka, ya zama damfara kenan. To shine bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Duk Ahlus sunna in ka ci mutuncin malamin sa zai ji babu daɗi, amma ba shi ke nuna ya zare takobi bai yaƙe ka kawai dan ka ci mutuncin malamin. Amma idan ka karya ka'idar sunnar Manzon Allah zai iya zare takobi ya yaƙe ka. Ka'idar sunna kenan. Amma ba wanda za a ce wai an zagi malamin sa bai ya ji daɗi, ya zama malamin baya da kima a wurinka kenan. Amma an zagi malamin ka zaka ji babu daɗi. Ba daɗi mu ji wani mutum ya zo ya zagi Shehu Usman ibn Fodiyo, ya zagi Abdullahi na Gwandu, ya zagi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, ya zagi daidai da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Mu ji ya zagi wani malami daga cikin malaman sunna a da ko a yanzu, ba za mu ji daɗi ba. Amma ba za mu ɗauki takobi ba don kare wannan malamin mu yaƙe ka. Ba kuma za mu kafa dandalin wa'azi ba don ramawa malamin mu zagi. A aƙidar mu baka yi daidai ba, amma ba mu da lokacin da za mu baka ansar dan ka zage shi kaɗai. Amma in kai kuskuren ilimi sai mun maka raddi, ko ka mutu ko kai rai. In kai ƙarya cikin addini ko wajen tafsiri ko wani hadisi sai mun maka raddi. Ka ji haushi, ɗaliban ka su ji haushi, duk wannan ba sai dame mu ba. A raddi za mu yi maka, ko wani tantama ba za mu yi ba. Wannan shine ka'idar sunna. An gane ku? Shi yasa kaga duk abin da Tahir Bauchi ke yanzu yana yawo, ko da jiya ma an ce ya zazzagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Abin inda a ce irin yadda yake mu haka muke da mu ma sai mu kira wa'azi yau mu ce za mu yi wa'azi a gadan kai, akwai wanda ya sai hana mu ne? Babu shi. In shi ya zagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, kuma idan muka ga dama sai mu zagi wani daga cikin waɗanda yake girmamawa. Ba za mu iya yi ba muna so. To amma wannan ba shine da'awar ba. Sai dai mu kalli kuskuren da ya na ilimi sai mu masa raddi. Mu kalli shirman da ya cikin addini sai mu masa raddi. Mu kalli fatawar da ya yi mu masa raddi. Fasarar da ya ba daidai ba sai a masa raddi. Kuma a ce in ya isa ya nuna daidai din kuma ya kasa. Sai dai ya je bige da zagin marigayi shi a Abubakar. Ina fata mun fahimta. To kaga wannan mu ko ba za mu zo mu ce yadda ka ce Abubakar Gumi kaza kai kuma kaza. Babu da wannan lokacin. Amma duk abin da mutum ya yi na kuskure muka je sai mu masa raddi. Mu ce a can gurin yawa Allah ƙarya, a can yawa manzon Allah ƙarya, a can ya saba Imam Malik, ya saba Shehu Usman bin Fodio, yayi kaza yayi kaza. Mu faɗi dalilan mu ko mu zauna lafiya, ba wanda ya ce mana komai. Kuma ko mutum ya yi fushi ko kar ya fushi duk ba mu dawo ba. Wallahi ba inda aka damfari mutane musamman a nan garin, wai kawai a ce ma wai ga wani shehi wai in ya yi fushi da kai zaka rasa kaza. Damfara wallahi damfara. Shehin da a garin ka kila an samu shehunan da suka fi shi daraja da mutunci, ko cikin wanda suka mutu ko wanda suke da rai, amma a razanar da kai da wani mutum can baka san daga inda yake ba, a baka tsoro a ce maka kaza. Nan gurin wani zai taso daga Senegal ya zo ya ce yana fushi da mutane, wai shehin sa na fushi da mutanen Kano dan sun ƙyale masallacin sa ya rushe. Yau shi ya gina mana ba, ba karama ce da shi ba, a ga masallaci ya ginu. Ko ƴaƴansa su gina mana dan Allah. Idan an tambaye ku da su ƴaƴansa da suke zuwa wurin ku daga Kaulaha su zo Kano, da ku nan mutanen Kano, wa Shehu Ibrahim ya fi so? Su kuma ƴaƴansa da ku mutanen Kano da Shehu Ibrahim wa suka fi so? To sai masallacin babansu ya rushe sai su ginawa sai sun zo nan wurin ku. Tsakani da Allah idan suna ganin girman mahaifinsu ba sai su gina ba? A Senegal ba ƙasar noma, ba sai su yi noma ba, su yi leburanci, su yi meye su gina. Manzon Allah da ya tashi gina masallacinsa ba ga hadisin nan cikin Bukhari ba, da me ya gina? Ba da kuɗin hannunsa ba, farashin da ya sai filin.